Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da ɗaukan dogon lokaci daga baya ba, yau ma mun ƙara yin gamdakatar da malamin namu, shugabanmu, jagoranmu, kuma kun riga dai da kun gansa, to kun san shirin nan ne namu, Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wato haɗuwa da mukan yi da malam mai ƙoƙarin amfana da wasu tambayoyi waɗanda suka ɓoyu ko suke da rikitarwa, wanda ma'abota ilimi su ne suka fi dacewa da su. Alhamdulillah, a yau ma ga ku ga malam. Da haka ba tare da tsawaita lokaci ba, bisa al'adar shirin namu, muna malam barka da haɗuwa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, barka da wannan lokaci. Ya haƙuri da mu?
Alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Algafta malam, kamar yadda muka saba a shirin namu, masu bibiyan mu sun yi ta korafi cewa a haɗuwanmu na ƙarshe da muka yi, akwai tambayar da aka yi dangane da abin da ya shafi siyan abinci a ɓoye shi sai ya yi tsada a fito da shi.
Na'am. Na'am.
To ashe mun manta ba mu amsa ba, suke ta roƙo. To gashi Allah ya azurta mu da haɗuwa, za mu so ka buɗe mana filin da amsan wannan tambayan kafin mu je ta gaba.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i was sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wannan tambaya ta a ajiye abinci in yayi tsada a sayar, tambaya ce da take yawan maimaituwa, kuma kasancewa tana buƙatar tafsili. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisin Sa'id bin Musayyib daga Ma'amar, yana cewa man ihtakara fa huwa khadi'un. Duk wanda yake ajiye abinci sai yayi tsada ya sayar, mai laifi ne. Shine ma'anar ihtikari. To sai aka ga Sa'id bin Musayyib yana ajiye abinci, in yayi tsada sai sai da shi. Shi wanda ya rawaito hadisin tabi'i ne. Sai aka ce masa, to ai kai kuma kana ajiyewa, kana karantar da hadisin cewa ajiyewan kuskure ne ko sabon Allah ne.
Kenan ya saba mu abin da ya faɗi.
Ya faɗa. Sai ya ce ya ga Ma'amar, malamin san kenan wanda ya rawaito hadisin, shi ma yana ajiye abinci in yayi tsada ya sai da shi.
Babban magana.
Wanda ya bashi wannan hadisi ya ce kuma kana yuhaddithu bi hadha hadith, ya kasance yana ba da labarin wannan hadisi. Saboda haka shi yasa shi ma yake ajiyewa. To a nan dole malamai sai suka duba, to wani irin kalan ko kuma wani irin ajiya ne yake zama haramun, domin dai ba za su ruwaito hadisin kai tsaye su saba masa ba.
Gaskiya ne.
Sun fi kowa bin sunna, sun fi kowa aiki da hadisi da abin da suke ruwaitowa. To amma akwai ta ƙa'ida yake cewa arrawi adra bima rawa. Wanda ya ruwaito hadisi ya fi sanin me hadisin ya kunsa, musamman idan ya zama yana cikin fuqaha. To sai malamai suka ce lokacin da yake haramta a ajiye abinci shine lokacin da abinci yake tsada kuma ake karancinsa. Idan ka je kasuwa za ka nemi wanda za ka saya ka ci a gidanka, ba za ka samu ba. Su wanda suke saya su ajiye za su je su wawashe shi su ajiye shi.
Abu ya tsananta.
Abu ya tsananta. To a lokacin haramun ne ka ajiye abinci. Amma in abincin yana nan a yanda yake, abin nan available, ko ka saya ko kar ka saya, Akwai shi.
akwai shi.
Mai saya ya ci zai je saya ya samu, wanda zai je ya saya ya ajiye shi ma zai samu ya ajiye.
Kowa dai bukatarsa za ta biya.
Wannan ya halatta. Wannan ya halatta.
To ina masu malam cewa akwai nau'in abincin da ya halasta a ɓoye ne kamar wanda ba a buƙatar shi ko da yaushe?
Babu, kowane irin nau'i.
Kowanne?
Ko shinkafa ko gero Ko masara ko dawa ko wake, kowane abinci.
zoɓo. Su zoɓo da barkono.
To zoɓo kama wa yake maganin su ma? Ai ba abinci ne wanda yake na lalura.
To Allah ya saka da alkhairi ƙwarai.
Ka fahimta? Wannan a kansa duka masabobi guda huɗu nan suke.
Ya Rab.
Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya, cewa sai idan lokacin da abincin yayi karanci yake tsada. Wato ba tsadan kawai zaka duba ba, ya zama babu abincin za a nema a rasa. To a wannan lokacin yanzu inda yan kasuwan za su zo su saye shi, to wanda yake son ya sayi wanda zai ci fa?
Ba zai samu.
Kaga bai samu ba. To nan an shiga wahala. A sai manzala sama ya haramta ajiyan ne saboda kar a cutu.
Kar a cutu.
Idan za a cutu, haramun ne.
Haramun ne.
In ba za a cutu ba kuma Halal ne.
Halal ne.
Alhukumu ya duru ma al'illati wujudan wa adaman.
To bari in goya wani abu ɗaya da ya faɗo mu a rai, afwan ya shek.
Saboda haka na'am.
Ina ga masu cewa za su ba mutum buhun taki, su ce amma idan amfanin gonan da za ka yayi, za ka biya ni ne da buhun masara biyu ko uku.
To ka ajiye tambaya nan, barin ƙarasa maka wannan.
To.
Wannan ka tambaya kan salami ne.
To.
Abun nan yanzu mu abun da muka fahimta, idan da za a ce masu sayan amfanin gona su ajiye, za su ƙi saya kwata-kwata, ɗayan biyu zai faru.
To.
Ko abu biyu, illa biyu za mu samu. Illa na farko, wasu daga waje za su iya zuwa su sayi abincin su kwashe su fita da shi daga Najeriya.
Na farko, Shafi komi sauƙi.
Lokacin da damuna ta yi babu abincin, sai ya zama ba mu da waɗanda suka ajiye wanda za su sayar mana mu ci. Mu da ba ma iya ajiye abinci shekara, ba ma iya ajiye abincin shekara, dole sai an shigo da shi daga waje.
Ga shi ko mun kai gona.
To yanzu za a shigo da shi daga waje, tsada zai ko arha zai yi?
Tsada zai.
To kaga ajiyan ita ma tana da rananta.
Gaskiya.
Sannan na biyu, da za a ce masu ajiyan ba sa saya, masu zuwa daga wajen ma ba sa zuwa su saya, to da abincin zai arhan da manoma za su faɗi, ba za su cire ba ba.
Za a zo lokacin da ba ma za su iya noman ba.
In ko ba su cire ba ba, to nan gaba ba za su yi noma ba. In ba su yi noma ba kuma za a yi yunwa, domin za a yi ƙarancin abincin. Ko dai ya zama babu shi, ko kuma ko akwai shi sai an nemo shi daga wani waje kafin a kawo. To wannan dai sa abinci ya tsada. So da haka akwai yanayin da ƙin ajiye abincin ya yi tsada a sayar dai sa abincin ya yi tsada.
Gaskiya.
Sannan kuma yawan ajiyewan baya sa abinci ya yi tsada. Yanzu dai ka san bara da bariya abinci ya yi tsada sosai.
Shekara ɗaya da shekara biyu baya.
Da biyu. To yanzu bana fa gashi ana ajiyewa, masu ajiyewan da suka yi ca suna ta siya, yanzu kaga abinci saukowa yake.
Ya sauko, saukowa ma yake. Ƙwarai da gaske.
To ajiyewa yakan iya sama abinci arha lokacin damuna. To shi kuma abin da ya sa manzo sama ya hana a ajiye din, saboda kar a cutu ne. Shi yasa a zamani sai na sai ya ce in za ka saya, ka saya a bayan garin Madina, don Madina mutanen Madina ba manoma ba ne. Ka je wani gari ka saya, amma wanda aka kawo cikin Madina ka bar wanda zai ci ya saya.
Kar a siye.
In ajiyewa za ka yi, ka je waje ka saya ka abin nan ka ajiye.
Kada a samu cutarwa. Shi kenan.
So sannan idan ka ajiye don ya yi tsada ka sayar, sai ya zama na abinci ya yanke a gari, to wajibinka ne ka fito da shi.
Na'am. In dai an samu ƙarancin.
Domin a nan ka ai ka riga ka yi tikarin, kuma yanzu an samu karancinsa, babu shi, mutane suna neman wanda za su ci ba sa suna rasa, to wajibinka ka fito da shi ka sai da shi.
Allahu akbar.
Kaga wannan illan dama don cutarwa ne, in an same ta haramu, in ba a samu ba kuma yana na halal.
Halal.
Sannan shari'a bata bambance wani abinci da wani abinci ba. Masara dai ba shi aka fice a gari abin a ƙasar nan da shinkafa, to ko su za ka iya ajiyewa, ballantana gero ko dawa ko kuma sauran abubuwa na abinci wanda ma ba su zama lalura ba.
Allah ya saka da alkhairi. Lafiya.
Sannan ko man fetur ne ka ajiye shi, har da mai, ai abu ne na lalurar rayuwa, sai ya zama na ka ƙi ka fidda shi lokacin da ya yanke, ana neman sa a saya babu, wani yana son ya yi tafiya ya wata babu, to wajibin ka ne ka fito da shi.
Har da mai malam? Gyara gaba. A fito da shi saboda al'umma.
Kuma in babu shi ba za ka ɓoye shi ba, domin mutane za su shiga cikin wahala, cikin kunci.
Ƙwarai.
Saboda haka duk abin da ya zama na lalura ne na ɗan adam, in yayi tsada kuma ya yanke, to ba za ka ɓoye shi ba.
Kenan ya kamata gwamnati ma ta rinƙa shigowa domin binciken irin wannan kenan.
Eh, idan har an kai wannan abun. Amma ka sani ba tsada ne kawai ba, ita tsada Allah ne yake kawo ta.
Allah.
Don abu ya yi tsada ba za ka ce wa duk wanda ya ɓoye ya fito da shi ya sayar ba. Tsada Allah ne zai iya wa a ajiye shin ba ajiye shin ba yayi tsada, a ajiye shin kuma yayi tsada, wannan kuma daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Yawa rashin ajiyewa mun gani a wasu shekarun yayi tsada, ajiyewan kuwa mun gani ba an ajiye da yawan ma nan ma yayi tsada. Saboda ka ba, amma yankewan abu shine.
Nan ne.
Amma gwamnati in tana so lokacin da abinci ya tsada ta je ta saya, sai ta karyar da shi ta dinga sayarwa da arha, kaga talaka zai samu sauƙi, ko ta dinga rabawa kyauta, kaga talaka zai samu sauƙi.
Zai samu sauƙi. Ƙwarai da gaske.
Amma tsada da arha wannan daga Allah ne. A zamanin manzo suma abinci yayi tsada, aka ce ya sanya farashi daidai, kowa ya sai da abincinsa, kakar wanda ya wuce wani ya ce a shi ba zai zalunci wani ba, kar ya je Allah wani ya kama shi da haƙi.
Suna so. Kar wanda ya wuce wannan farashi. Allahu akbar.
Don baka san yadda mutum ya sayo kayansa ba.
Ƙwarai.
In ya sayo 50,000 ka ce sayo 20,000 ko 30,000, ka zalunce shi.
Ƙwarai.
Saboda haka ya ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shine mai sanya farashi. Saboda haka shine mai ba wasu arziki, shine mai karɓe arzikin wasu yawwa.
Karɓewa daga wurin wasu.
To saboda haka abu ne daga Allah subhanahu wataala.
Ƙwarai.
Saboda haka kenan amsan tambayanka shine ya halatta a ajiye amfanin gona sai ya yi tsada a siyar idan lokacin da aka sayan babu ƙarancin babu karancinsa.
Cinsa.
Wannan shine fahimtar malamai da waɗanda suka rawaito hadisin da malamai fuqaha, duka mazhaba biyu, Dukan su aka haka suke.
Kuma duka waɗannan mazhabobi huɗu ka ce duka. Masha Allah.
Kuma idan ka ajiye shi sai zo ya yanke a kasuwa, kuma dama ka ajiye ne don ka sayar, to wajibin ka ne ka je ka fitar da shi saboda mutane kar su mutu da yunwa.
Ka fito da shi. Gaskiya.
Amma in bai yanke ba, ka ci gaba da ajiyewan ka, ya ga dama ya rube. Akwai shekaran da an ajiye ya sauka kuma ya zo ya dinga arha har aka sake ajiyewa wata shekara.
Karama wasu suka faɗi suka sayar.
Ta zagayo.
Kaga ajiyewan ba shine yake kawo tsadan abun ba.
Gaskiya ne.
Sai tambayan ka ta biyu.
Ya ake rabon kwana a musulunci ga mutumin da ke da mace fiye da ɗaya?
Ka manta ai, ka ce me hukuncin wanda ba wa taki don ya baka da masara.
To okay, ka ce mu kammala wannan. Ka ba taki ya biya da To mu fara mu ƙara da shi malam.
Yawwa, shi wannan shi ake cewa salami. Wato salami shine ka sayi abinci tun ma ba a noma shi ba, tun ba a noma shi ba, ya halatta. Amma da sharaɗi ka biya kuɗi a hannu, kar ya zama bashi.
Ya halatta.
Manzo sama ya samu suna yi a Madina, yace man aslafa falyuslif fi shay'in ma'lum wa kailin ma'lumin ila ajalin ma'lumin. Abin da za ka yi sharaɗi shine ya zama abin da za ka yi salamin a tabbatar meye ne, masara ne, gero, dawa, jar masara ne, farar masara ne, jan wake ne ko farin wake.
Jan wake ne.
Sharaɗi na farko. Na biyu ya zamana wato kwanon awon da za a auna da shi sananne ne. Yanzu in buhu ne, muna da Baba Gana, muna da Bako, muna da El, mu a nan kenan jihar Adamawa. To in za ka yi wannan salamin, to da wani buhun sai ka faɗa.
A san wanne ne.
A san wanne ne.
Ba sai lokaci ya fara rikici ba.
Babban buhu ne ko tsaka-tsaki ko ƙarami. Shine kailin ma'alumin kenan. Sannan a sa masa ajali, yaushe za ka bani. Idan a watan 10 ake tunanin amfanin gonan za a fito da shi, shikenan sai a sa watan 10. In watan 11 ne, a sa watan 11, amma sai an sa masa ajali. Idan na ka sayar min da masaran 20,000 20,000 ko gero kwake, to dole ne na baka kuɗin a hannu. Ka gane?
Na gane.
Sai ya zama ina bin ka amfanin gonan ne, kai kana bi na kuɗi. Amma in mun yi ciniki da kai ya zama na sai wani lokaci in baka ko sai kayi in baka, to wannan ya koma wa addainu biddaini. Wannan kuma haramun ne, duk malamai sun yi jima'i a kansa. Wato cinikin da aka tayan gama cinikin bashi da bashi.
To su masu yin wannan
Wato akwai hadisin wala yajuzul kali bil kali, amma hadisin isnadin sa bai inganta ba.
Inganta ba.
Ba halatta bashi da bashi. Amma Imam Ahmad ya ce duk da hadisin bai inganta ba, ya ce ajama annasu, ba ma ulama ya ce ba, ala annahu la yajuzu dainu bid daini. Duk malamai kenan sun yi ijma'i ba cinikin bashi da bashi ba halatta. Shine na yi ciniki da kai na salami, amma kuma ya zamana ba zan baka kuɗin ba sai ran da ka kawo mini.
Haka.
A'a, sai dai ko ya zama in baka kuɗi na bin ka kaya, ko kai ka bani kaya kana bi na kuɗi, ko kana da kayan a ajiye mu yi ciniki bashi sai ka je ka kawo mini.
kaya kuɗi.
Amma tun baka ma sayo abun ba kuma ka sayar min shi sannan a matsayin nima kuma bashi, to wannan bai halatta ba.
Sannan biyan kuma har sai bayan ma abin ya
Yawwa, to shi yasa ya halatta salami. To da kace a taki, shi ai saman ba dole sai ya zama kuɗi ba. Shi yanzu amfanin wannan shine musman, abun kuɗin kenan. To shi kuma saman abun da zaka biya da shi, ko ya zama kuɗi ko ya zama wata kadara kai ma. Zaka iya bada buhun taki a matsayin za a biya ka da buhun masara, Ko buhun taki biyu a matsayin buhun masara guda ɗaya.
Masara. Ɗaya.
Duk zaka iya wannan. Zaka iya bada motarka a baka buhun masara 100.
Na gane.
To wannan ko da me ka bayar, ko handset ɗinka ka bayar, almuhimmu dai abun da ka siya da shi ɗin ka ba da shi, kar ya zama bashi.
Ka ba da shi.
Sannan wancan kuma in lokaci yayi sai a baka.
Ya zamto cewa Kuma an san yanayinsa da lokaci waɗancan sharuɗai na baya.
A bisa sharuɗin da muka faɗa guda uku. Kaga sharuɗin sun zama huɗu kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ya zama ka biya yanzu don kar ya zama bashi da bashi, ya zama kuma an san abun, Ya zama kuma kwanon awun ko buhun sananne ne, ya zama an sa lokaci.
An san abun. An sa lokaci. Ƙwarai da gaske.
Wannan shine yana cikin bai'ul ma'adum, wato asalinsa ya zama haramun ne, cinikin abun da babu shi.
Allah ya saka da alkhairi.
To amma sai aka cire wannan, shi kuma shari'a ta ce ta halatta shi da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai me tambayan ka ta gaba?
Ya ake rabon kwana a musulunci ga mutumin da ke da mace fiye da ɗaya?
Rabon kwana yana koma al'ada ne.
Kamar ya?
Yawwa, idan ko al'ada ko yarjejeniya. Idan al'adan garin ku kwana ɗaya ake yi, sai kai kwana ɗaya, shine asali. Idan kwana biyu ake yi, kowace mata ya kai kwana 2 sannan ka dawo wurin ɗaya, shine asali, ya Allah sai kai haka. Idan kwana uku uku ne, kwana uku uku ne. Ka fahimta? Ba za ka tsallake wannan al'adan ba sai in kun yarjejeniya. Yanzu idan kwana ɗaya ake yi a al'adan garin, kai kuma sai ka je kai kwana biyu ba da yardan su ba, to za ka zalunci wata a ciki. Kila ita ba ra'ayinta ma ne. Idan kwana biyu ake, sai ka zo kwana ɗaya, to nan ma za ka zalunci wata. Amma in ka zauna da su ka ce to yanzu kwana nawa nawa za mu yi, suka ce kwana ɗaya, ka yarda da haka, suka yarda, shikenan. Kwana biyu, kwana kai in sati sati ka ce za ka In kuma ba yarjejeniya, Al'ada.
In dai an samu yarjejeniya.
In kuma kun saba, kai ka ce kwana 2, su suka ce kwana ɗaya ɗaya, kuka kasa sasantawa, to sai a koma a al'adan garinku, kwana ɗaya ɗaya ake ko kwana biyu?
Sai a yi hukunci da wannan.
Sai a yi hukunci da wannan, saboda al'adatu muhakkamatu.
Allah.
Al'ada abun hukuntawa ne.
Masha Allah.
Abun ba hukunci ne, afuwan.
To, in ƙara goya wata akan wannan.
Goya.
Ina batun cewa idan mutum ya yi tafiya, in ya dawo shi ke da zaɓin gidan da zai sauka?
Wannan yana koma al'ada.
Shi ma.
Eh, akwai hukunce-hukunce da yawa a littattafan shari'a wanda akan al'ada aka gina su, amma mutum bai mai da hankali ba sai ya ba da fatawa akan wannan, kuma al'adan wani gari ne. Idan kai tafiya ka dawo, ba kai ne kake da a al'adarmu, ba kai kake da zaɓin duk inda ka ga dama ka shiga ba.
Ga inda za ka
A'a, al'ada ne za ta zaɓa maka. Idan a al'adan kwana ɗaya ake ko kwana biyu, kawai kwanan ake dubawa. To idan ka kwana ɗaya a nan, in kwana biyu kuke yi, sai kai tafiya, saura mata kwana nawa?
Ɗaya.
To in ka dawo ka cika ta mata ɗayan.
Kafin a ce can.
Sai ka tafi can kuma. In kuma ka gama kwana biyun ne sai ka dawo, to wancan gidan za ka tafi.
Za ka wuce.
Za ka wuce wancan ɗakin. In kuma al'adan girki kawai ake bi, ba kwana ba, duk wanda take da girki ita ne da kwana. To in kai tafiya ka dawo, duk wanda take girki za ka shiga ɗakinta.
To.
Ka fahimta?
Na fahimta.
Duk wanda take girki, in girki kawai ake dubawa, sawa'un da a ɗakin ta ka fita a'a, ba ka fita ba, nan za ku je, eh.
ko ba ɗakin ta ba ne, girki zai hukunci.
In ana son a canja wannan al'adan, to sai a yarjejeniya. Idan ka yarjejeniya da iyalinka, to ni fa ba ruwana da girki, in na kwana nan, in na dawo ɗaya ɗakin zan tafi. In ban cika ta miki kwanan ki ma, in na dawo ɗayan zan tafi. Kuka yi yarjejeniya haka da kai da iyalinka, shikenan.
Almuslimuna ala Shikenan.
Almuslimuna ala shuruɗi. So da haka shuruɗai kun yi sharaɗin ku, wannan yarjejeniya ne ko ya saba al'ada, shikenan yayi dama. Ba a son a shiga wani ya shiga haƙƙin wani. Wannan shine.
To, yi haƙuri kaɗan, ga wata mai kama da wancan na hatsi da muka gama.
Ta.
Maganan hire purchase. Mutum ya ba da misali mashin ko mota cewa zai ba wani ya rinka haya da ita, idan ta kai lokaci kaza ya zama nashi, ko in ya haɗa mishi kuɗi kaza ya zama nashi. Ya halascin wannan?
Wannan ya halatta. Shi yake cewa bai'ut taqsid.
Na'am.
Wato maimakon a sayar maka mashin miliyan 2 misali, bari mu magana misali da miliyan 2, ka biya take ko ka biya kuɗi a hannu, ko a ce bashi zuwa shekara 1 ka biya. To wannan miliyan 2 ne za a rarraba maka su. Sai a ce kullum ka kawo 2,000, ko duk sati ka kawo 20,000 misali, a haka haka har ka biya. Ana ce masa bai'ut taqsid. Wato ciniki ne na bashi, amma ba za ka biya a lokaci guda ba. Kuma akwai ya zama an ƙara maka farashin saboda bashin ne, inda kuɗi a hannu ne bai zai kai haka ba. Wannan cinikin ya halatta. Sheku Islam Ibn Taymiyya ya ce bai'ut taqsid ya halatta bi dalilil kitabi wa sunna wa ijma'il muslimin. Alqur'ani ya yarda da wannan saboda ya halatta ciniki, bai ware wannan ba.
Wa halallahu
Hadisi wa Allah bai harama riba, za su ma ya yarda da wannan. Za a ce innamal bai'u an taradin, kun yarjejeniya kuka, ba mu samu dalilin da ya ture wannan ba. Sannan duk malamai sun yi ijma'i akan wannan, tare da cewa akwai baya-baya daga cikin masama Maliki, akwai malamai na baya-baya wanda suka haramta. To amma haramta wannan bai zai haramta shi ba, saboda a baya can akwai ijma'i. Duk wanda ya zo ya saba, sai a ce fa huwa mahjujun bi ijma'i man qablahu. Za a kafa masa hujja da ijma'in wanda suke kafin sa. Saboda haka in ka duba, ba Qur'ani bai haramta cinikin ba, hadisi bai haramta ba, malamai sun yi ijma'i magabata akai.
Masha Allah.
Ya halatta. So da haka ya halatta ka ƙara farashi akan me?
Akan kayan.
Akan kaya saboda bashi. Kuma ya halatta in ka ba da bashin a biya ka da kaɗan kaɗan. Amma wayanda suka zo suka haramta daga baya, suka ce saboda hadisin albai'atani fi bai'ati, naha an bai'atain fi bai'ati, manzo Allah ya hana ciniki biyu cikin ciniki ɗaya.
Ɗaya.
Sai suka ce ai ciniki biyu ne cikin ciniki ɗaya. Kuɗi a hannu miliyan 1.5, bashi miliyan 2. Sai suka ce to ai ciniki biyu ne cikin ciniki ɗaya. Sai aka ce a'a, ba ciniki biyu ne cikin ciniki ɗaya ba, ciniki ɗaya ne. Me saya kuɗi a hannu ciniki ɗaya ya saya, me saya bashi ciniki ɗaya ya saya. To ina ɗaya cinikin? Babu shi.
Haka.
Amma ciniki biyu cikin ciniki ɗayan da zai faru, ɗayan biyu ne. Ko dai in zo ka ce mini bashi miliyan 2, kuɗi a hannu miliyan 1.5, sai in ce maka na saya, amma ban ce maka bashi ko kuɗi a hannu ba, sai in tafi. To in na dawo, idan na saya kuɗi a hannu, ai na saya bashi, to suka ce haramun, saboda lokacin da aka rabun ba a tantance wanne ciniki Akwai wani ya zama an sayar bashi ne, an sayar 1,000 da miliyan ɗaya da rabi ne, da ka dawo ka ce bashi, sai aka ce to in bashi ne sai ka ƙara.
Ba a tantance wanne ne cikin biyu ba. Miliyan ɗaya
Kaga kenan yanzu da ana bin ka miliyan 1.5, zaka je ka kawo kuɗi.
Eh, ka ƙara dubu ɗari biyar.
Yanzu kuma an zo an ƙara, kaga kenan bashin ya jawo an ƙara.
Ya zama miliyan 2.
To amma in tun asalin cinikin farko dama bashin ka saya ciniki ɗaya ne.
Yana kan miliyan 2
Sannan na biyu da zai zama ciniki biyu cikin ciniki ɗaya shine in sayar maka bashi miliyan 2.
To.
Sai in ce to wane, na san in ka tafi ma sayarwa za ka je ka yi. Saboda haka yanzu na siya miliyan 1.5 kuɗi a hannu, sai ka sayar mini. Yanzu mun rubuta a rubuce na sayar maka miliyan 2, na sake siya kafin ka biya. Na sake siya wurin ka miliyan 1.5. Sai ka karɓi miliyan 1.5 ka bani mashin ɗin. Yanzu in ka zo biya na, me za ka biya ni? Miliyan 2. To kaga cinikin farko shine na miliyan 2 wanda aka yi bashi. Ciniki na biyu kuma miliyan 1.5 na kuɗi hannu.
miliyan ɗaya da rabi.
Sannan kuma ya koma cikin ciniki ɗaya shine na baka miliyan 1.5, kai ka bani miliyan 2. Kaga riban 500,000 ta shiga. To wannan shine bai atani fi bai ati, wannan haramun ne. Saboda haka wancan bai zai shiga ba na cewa na sayar maka bashi, dama bashin ka zo saya kuma bashi na sayar maka, zaka biya ni a hankali. Wannan ba dalilin Magana ɗaya ce, ciniki ɗaya ne.
Magana ɗaya ce wannan. Ya Rab.
Na'am.
Kaga ka in je ta gaba, malam.
Gaba.
Yawwa malam, al'amarin sallan gawa ga wanda ya rasa wasu kabbarori, ya zai yi?
Wanda ya rasa kabbarori, ya misali kabbara ɗaya ya samu ko biyu ko uku, bai samu kabbara duka ba, idan za a bar masa gawan a gabansa, to ya yi su tare da addu'o'in da ake a tsakanin kabbarori.
Har ya ƙarisa.
Har ya ƙarisa yanda ake yin sallan gawa. In yayi addu'a ko yayi salatin annabi, in da bai yi ba, ya yi kabbara, ya sake addu'a, ya yi kabbara, ya sake yi sallama. In kuma gawan da zaran an gama za a ɗage ta ne irin yadda al'adarmu yake, to liman na sallamewa sai ka jero kabbarorin kawai, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Kafin a gama ɗage ta ka gama kabbarorin.
Ba tare da
ba tare da wa'ancan addu'o'in ba.
To, a yi haƙuri, me ke sa ma mutum kabbara fiye da huɗu a sallan gawa?
A hadisai dai sun zo, ya tabbata manzo sama ya yi sama da kabbarori huɗu, amma kabbarori huɗu su ne aka yi ijima'i a kansu. Amma mutum ya yi biyar ko ya yi bakwai, tunda akwai hadisai a kai, ba za ka ce masa don me yasa yi ba. Shi ne kawai, amma ba wani dalili ne ni a sani na wanda zai sa wai a ƙara maka kabbarori akan wanda ake guda huɗu.
Na gane.
Tunda ya tabbata dai a sunna, idan mutum ya ƙara bara a ce don me yasa ya ƙara.
To su ƙarin akwai addu'a tsakanin su ko kabbarbarin ne
Akwai addu'a tsakanin kowace kabbara da kabbara za ka iya kai addu'a, amma in baka yi ba, misali yanzu kabbaran in kai ta huɗu tsakaninta da sallama, in ka ga dama ka sallame take, in ka ga dama kuma ka yi addu'a tsakani, kowanne ya tabbata.
Masha Allah. To zan yi ta ƙarshe kan matsa da yawa.
Na'am.
A yaushe ne sallan kasur yake karewa ga matafi?
In ya dawo gida.
Ya Rab. Ko zai shekara a waje, shek?
A to wannan kuma ai ba matafi bane. Idan shi shekara a wani wuri sunansa ba matafi ba, a inda yake sunansa mazauni.
Mazauni.
Yawwa, matafi shine wanda ya je wani sungullansa ya je Wannan ko kwana 5 zai yi ko kwana 10 ko wata A wannan Ya je zama ga sharan bashi a jika da komi.
ya dawo. Ɗalibi da kan je makaranta a ina yake shi?
In an ce yana ina, za a ce yana makaranta.
Yana makaranta.
A biyu. In ya zo gida za a ce yaushe za ka koma, za a ce sannu da zuwa. Kaga ai mazauni ne a can kenan.
Mazauni ne, ƙwarai da gaske.
Sannu da zuwa, yaushe za ka koma, ina wani yake, ai ya koma.
Kwarai da
Kaga ba tafiya ba kenan, ba za a ce yayi tafiya ba. To in an ce kayi tafiya shine al'ada sunansa tafiya. Saboda haka wanda ya je wani abu ya zo, amma wanda ya je cirani zai zauna a can, ko ya je makaranta, ko ya je wani aiki na gwamnati, ai ba za ka ce masa bako ba a wurin. Shi mazauni ne a waje.
Kwarai da gaske.
Wasu ga har ikama ana ba su. To kuma tafiya dole ka duba al'ada, me Laraba suke nufi da safar, al'adance me ake nufi da safar, shine zai yi aiki. Saboda haka duk abin da aka ce maka bulaguro ne, to shine ake ɗaukan sa tafiya. Ba wani adadin kwana 2, ai kwana 3 ko kwana 4 ko sallah 21 da wasu suke abin nan ɗinsa. Babu.
To batun nisa fa, daga ina ne in mutum ya ɗaga
Shi ma a al'adance kawai. Domin duk hadisan da suka haddade iya wuri kaza ba su inganta ba. Amma dai a al'ada ina ne in ka je za a ce ka yi tafiya. Abin da ya tabbata manzo sa ya yi tafiye tafiye, kuma duk tafiye tafiyensa ba inda aka rawaito bai yi kasaru ba, ba inda ya ce ai nan tun da kusa ne ba za mu yi ba. Amma akwai tafiyan da in ka yi ta kai ka san ba za a ce ka yi tafiya ba.
Tafiya ba. Sai da ce mata unguwa.
Ka dan je wani kauye a ɓangare, za a ce ya je gonarsa, ina wani yake gona ya je, ina wani yake ya je wuri kaza saboda kusa da gari ne, ina wani yake ai wani ya yi tafiya ya je gari kaza. To wannan ita ce tafiya. Saboda Allah ta cewa idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya, kuma hadisai ma haka suka zo. To saboda haka a al'adance wannan wurin za a ce nisan sa ya kai a ce yayi tafiya, yayi bulaguro, to shikenan sai kai kasaru. In kuma al'adance nisan sa bai kai ba, saboda duk hadisan da suka iyakance ba su inganta ba.
Ba za a ɗauke shi da
Amma dai sahabbai akwai.
Akwai tambayoyin da aka musu, in ne tafiya wuri kaza zan yi kasaru, kamar Abdullahi bin Abbas, wuri ka sai ce a in daga Jidda ne, misali kana Makka, sai ce in yace lakin min Jidda. To kaga kenan akwai wasu wuraren da in fita kai bayan gari ba nisa, bara a ce kai kasaru ba, sunan ka ba matafi ba. Akwai inda kuma in kai za a ce ka tafi, amma kilomita mil 48, kilomita kaza, wannan bai inganta ba.
Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Shakkan mu matsa maka. Muna fata a sake ba mu dama idan Allah ya sake haɗa mu lokaci na gaba.
Ai wajibi da ba kai da kake matsa wannan.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah, amin.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na san insha Allah kun yi farin ciki, kun amfana da wannan zama tamu. Allah ya saka ma malamin mu Sheikh Abubakar Muktar Yola da albarka. Allah ya ƙara ma iliminsa da zuriyarsa albarka. Mu haɗu haɗuwa ta gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.